Masarakin gwamna, sahihin gwamna, fasihin gwamna, gwagwaren Katsina, zababben gwamna, jajirtaccen gwamna, masabin amfana, duk sadaukin gwamna, gwamna da rabin gwamna, haya kai wanda ƙasa ta nuna, ga mataimakinmu na gwamna, gaskiya da amana, joba mun amfana, tuma musu tamu ya zauna, Kabiru masu amana, na tsauri dan aljanna, ya ce mu wake gwamna, amma ba sarakin gwamna, mai Katsina wanda ko duk jinin da tako, giwa mai kaza tarko, biro gatan boko, kai kowa ke dako, kai aka wa gangan. Injiniya mun tare na Masari barfari.
Wata 9 da suka wuce muka zo a wannan runwa irin wannan, muka ƙaddamar da fara ginin wannan hanya. Yau cikin ikon Allah ga mu mun sake zowa mun tsaya a wannan wurin domin mu ƙaddamar da hanyar da aka kammala daga nan zuwa ƙofar Guga, wadda ta bi ta ƙofar gidan Janar Hassan Katsina ta ƙulle da waccan hanya ta ƙofar Sauri.
Kaɗan kenan daga cikin jawabin gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umaru Radda a lokacin da yake ƙaddamar da kammala hanyar Ƙofar Soro zuwa Ƙofar Guga a cikin birnin Katsina.
Ma'aikatar ayyuka, gidaje da sufuri ta jihar Katsina, ƙarƙashin jagorancin kwamishinan ayyuka, gidaje da sufuri, Injiniya Sani Magaji Ingawa PhD, na kira ga jama'a ba ma kamar waɗanda sabunta gina hanyoyin cikin birnin Katsina ya shafa da su ƙara ba gwamnatin jihar Katsina goyon baya ƙarƙashin jagorancin gwamna Malam Dikko Umar da na samun nasara akan ƙudurinsa na shirin sabunta gina hanyoyi na babban birnin jihar Katsina da wasu ƙananan hukumomi. Sannan a ƙara ba ma'aikatar ayyuka da gidaje sufuri da kuma kamfanin da suke wannan aiki domin kammala ayyukansu a cikin lokaci da aka ɗibe masu. Malam Dikko Umar Radda PhD na da ƙudurin bunƙasa rayuwar al'umma da fannin gine-gine hanyoyi domin sauƙaƙa zirga-zirga da rage cunkoson ababen hawa don ƙaurace ma yawan haɗarurruka. Wannan sako ne daga kwamishinan ayyuka da gidaje da sufuri na jihar Katsina, Injiniya Sani Magaji Ingawa PhD.
Masu iya magana na cewa rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. To wannan mata da yawa suka yi kuda a sakamakon abin cika alƙawali da aka yi. A kwanan ne gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umaru Radda PhD CON ya jagoranci masu ruwa tsaki da sauran jama'an gwamnati da sauran jama'a wajen ƙaddamar da kammala hanyar da tashi daga Ƙofar Soro zuwa Ƙofar Guga, wadda gwamnatinsa ta mayar tagwayen hanya daga falle ɗaya. A lokacin bikin kammalawar ya yi jawabi akan muhimmancin wannan hanya.
Wannan hanya mun tsaya nan da 'yan kwangilan nan, mun yi alkawali da su cewa za su gama ta cikin wata 12. Cikin ikon Allah da kuma jajircewa da aka yi, yau hanyar nan an gama ta cikin wata 9. Kuma cikin ikon Allah wannan hanya an gama ta, an biya ɗan kwangila kuɗin shi baya bin jihar Katsina kwabo. Kuma insha Allahu mutanen wannan gari na Katsina mai albarka, in Allah ya yarda za mu ci gaba da wannan tsari na ganin cewa mun mai da wannan gari namu na Katsina abin alfahari a cikin jihohi na Najeriya. Wa'annan hanyoyi da muka yi ma mutane alkawali, mun fara da guda 3, mun kai ƙarshen guda ɗaya yau, saura guda 2 ana aikinsu. Ɗaya wadda ta tashi daga nan zuwa Ƙofar Marusa zuwa WTC, da kuma wadda ta tashi daga hanyar Dutsen Ma ta tsallaka hanyar Mani, ta tsallaka hanyar Daura, ta tsallaka ta zo hanyar Kaita. Wannan hanya ita ma yanzu an yi nisa, an kusa kashe 40% nata. Kuma insha Allah ita ma muna sa ran baɗi za mu ƙaddamar da wannan hanyar da ikon Allah. Wannan hanyar ta Ƙofa zuwa WTC ita ma muna sa ran in Allah ya yarda baɗi za mu ƙaddamar da ita.
Kuma a cikin wannan shekarar mun ɗauki hanya ta huɗu wadda ta ɗauko daga 'yan ɗaki, wadda za ta zo nan Ƙofar Soro ta biyo ta Ƙofar Sauri. Ita ma mutane za su ga an fara ta ba da daɗewa ba cikin ikon Allah. Wannan abubuwa abubuwa ne muke yi domin mu kawo ci gaban al'umma, kuma muna yi ne domin mu sauke nauyin da Allah ya ɗora mana. Kuma muna godiya da Allah da ya bamu wannan damar, domin wannan damar da ya bamu kuma gaya muna amfani da ita yadda ya dace. Kuma in shaida wa mutanen jihar Katsina, ba bashi muke tattara ma jihar Katsina ba. Duk kwangilar da muka ba da muna da kuɗin da za mu biya ta. Ba labari ba ne, ga kanwa ga gishiri. Muna roƙon Allah ya mana albarka. Muna kuma godiya ga duka mutane da suka taru wannan wuri domin wannan aiki na alheri. Za mu gama, muna ƙoƙari, muna godiya, Allah ya saka da alheri. Allah Ubangiji ya mai da kowa gidan shi lafiya. Kuma yanzu daga nan za mu hau hanyar nan mu ɗana ta, mu je da take, mu zagayo, sannan mu koma gidajenmu. Kuma in shaida mu al'umma cewa wannan aiki yau tun da safe muka faro shi daga Huntuwa. Mun ƙaddamar da tagwayen hanyoyi a Huntuwa a yau wanda suka kai wajen naira biliyan 20. Sannan mun taho mun ƙaddamar da hanya wadda ta taso daga Kadanya ta je Kunduru, ta tsallako Tsakatsa da Ganuwa ta zo Yana, mai tsawon kilomita 54. Ita ma mun ba da mobilization, aiki na can ya kankama. Yau ga mu mun ƙaddamar da wannan wadda aka gama, kuma yanzu in mun tashi nan za mu tafi gidan gwamnati kuma mu ba da mu ƙaddamar da rabon kuɗi na kati wanda ake ba 'yan cash transfer. Mun ƙara samun ƙarin mutum 18,000 a jihar Katsina. Muna godiya, Allah saka da alheri, Allah mai da kowa gidan shi lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Tun farko sai da kwamishinan ayyuka, gidaje da sufuri, Injiniya Dr. Sani Magaji Ingawa, ya yi jawabi na maraba da kuma yadda aikin aka yi shi. Ya ce aikin gina hanyar ya ɗauki wata 10 daidai a madadin shekara ɗaya. Kuma hanyar a da falle ɗaya ce, amma a yanzu ta koma tagwayen hanya. An sa mata fitilu, an canza ƙofar guga zuwa ta zamani da shantalitalen gidan sarki. Amma duk wannan bayani ya yi shi da harshen Turanci ne. Wasu daga cikin jama'a na birnin Katsina sun zanta da Aiki Sai Mai Shi, inda suka nuna godiyarsu da jin daɗinsu akan namijin ƙoƙari da gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umaru Radda ya yi.
Bayan 'yan watanni da suka gabata, kamar wata 6 zuwa 7, mun taɓa taruwa nan wurin inda mai girma gwamna ya buɗe wannan aikin. Yau kuma gashi Allah ya ƙaddara mu zuwan shi zai buɗe hanya an gama. To kaga wannan shi kaɗai babban abin farin ciki ne. Muna godiya ga shi mai girma gwamna wannan aikin da ya kawo ma ƙaramar hukumar Katsina. Kuma ina so ka sani ba wannan shi kaɗai ne ba. Akwai wasu suna nan da yawa cikin garin Katsina, ana aiwatar da wasu yanzu, kuma wasu suna nan tahe bayan wannan ma. Saboda haka muna godiya gare shi ƙwarai da gaske a madadin dukkan wani mutum wanda ya hito daga ƙaramar hukumar Katsina, ina miƙa godiya a madadin shi ga shi mai girma gwamna. Allah saka mashi da alkhairi, Allah kuma ya shige mai gaba wajen wannan mulki da yake.
Kuma mun yi murna ƙwarai da gasken gaske bisa ga wannan hanya da aka yi mana, wadda ta tashi tun daga roundabout na WTC ya kai Ƙofar Soro ya zuwa Ƙofar Guga. Wannan abin alfahari ne da jin daɗi, kuma muna godiya ta musamman ga mai girma gwamnan jihar Katsina da ya harsasa wannan hanya, kuma Allah ya tabbatar da ita. Gashi kuma yau an yi ta tun sadda aka sa ta, gashi har yau an gama ta. Mun gode ma Allah da Allah ya kama lokacin da cewa mun ga wannan rana cewa lokaci yayi ga ana yi da shi. Saboda haka kira ga nike yi da mutanenmu, musamman da yaranmu da iyayenmu da koyaki, a yi ƙoƙari a bi doka da oda, musamman ka a riƙa bin hanyoyi nan, a riƙa bin wanwai, a riƙa tahowa nan a shi. Wannan ba daidai ba ne ba.
To alhamdulillah, wato ko farko dai In ka kalli wannan hanya, kusan mu ba mu taɓa tunanin ma za a yi mama hanya irin wannan ba a cikin garin Katsina, wadda ta tashi daga fada mai martaba zuwa Ƙofar Guga, saboda yanayin kasuwancin da ke wurin da matsalolin da aka ta fuskanta. Amma yau gashi Allah cikin nasa ikon tunani, zurfin tunani na Malam Dikko Umar Radda, ya zanna da mutane suka gamsu, har aka biya su hakunan su, aka zo aka yi wannan hanya. Yanzu in ka kalli wannan hanya, kusan garin Katsina ina iya ce maka babu hanya mai kyanta. Saboda haka a taƙaice wannan kamfani na Mazakat ya ba da haɗin kai fiye da yadda baka tunani. Kasancewar shi Malam Dikko mutum ne mai ilimi, su ma mutane masu ilimi, sun yi amfani da basira, sun yi hanya wadda gani gani ya kori ji ga ta nan. Saboda haka mu a tsakaninmu da mai girma gwamna babu abin da za mu yi mai sai addu'a, ko muna fatar kamar yadda muke gani garin Katsina ya zamanto duk irin wannan hanyoyin ne. Muna taya shi addu'a, Allah ya ba shi ƙwarin gwiwa idin wannan hanyoyi a cikin garin Katsina.
Ai wannan aiki mu aka ma kuma mun ji daɗi ƙwarai da gaske, kuma muna godiya ga mai girma gwamna. Wannan titi da aka yi wannan, ai ko Ingila ko ƙasar waje ma zan ce ko mene ne ma. To ai wannan titi gaskiya mu mun ji daɗin shi ƙwarai da gaske, kuma Allah ya sa kuma su ma ungannin da ba a yi ba, su ma Allah ya kai su wannan abu, su ma Allah ya sa su ma a yi masu wanda ya yi wannan ma. Alhamdulillahi, kuma muna godiya ga mai girma gwamna. Kai, ai da lokacin da kama ai wannan titi, yadda ka san muna cikin duwatsu haka muke ji, amma yanzu gashi nan muna tahiya, alhamdulillahi, kana tahiya kamar ba saman titi kake tahiya ba, alhamdulillahi.
An ce in dare yayi kaman za ga haske kaman kana Abuja.
Kai, yo an ni in na da na ina iya cewa ma ni ila ma bila ce ma za a maido nan ma.
A gaskiya wannan titi da ba haka yake ba, amma yanzu na ji daɗi wannan gwamnati gaskiya. An yi gwamnati ta yi guda nawa tana haɗin za ta yi mana aiki, za ta yi mana aiki. Babu wadda ta yi mana, amma mai girma gwamna yana hawa Malam Dikko, wallahi yana mana gyaran ƙofa gani na ji in ma shekara nawa ma ake masa kujera gwamna ya ta yi wallahi.
Abinda wannan gwamna ya yi alkawali tun kahin ya hau mulki, gane yana cika shi ɗaya bayan ɗaya, wanda ma bai mamu alkawalin ba ma ya yi mu. Saboda haka yanzu ya maida mu Ƙofar Gugan da mun koma da ƙasar Ingila da daddare. Ƙarshen tuka-tuka kenan, da muna shiga gidan mutum ƙarfe 8, 9, 10, yayin sai muka yi ƙarfe 1 na dare, kaga ya sa mu gadi. Saboda kawai hanya ta gyaru, ta yi kyau, ta yi abin da muke so. Duk kurar Allah saka mai da alheri. Ga ƙofa kuma ya maida mu yanzu mun koma unguwa biyu, Ƙofar Guga, Ƙofar Soro. Mu mun koma cikin gidan sarki. Yanzu ba Ƙofar Soro ce gidan sarki, Ƙofar Guga gidan sarki ne. Domin fenti ne aka yi mu direct. In ka kalli daga Ƙofar Guga har Ƙofar Soro kana kallo, mun koma Ƙofar Soro. Mu 'yan cikin gida ne, kaga an ƙara mu gata. Harkokin kasuwanci ma sai gaba. Kai da ka kalla ka gani, gani muna gina ƙanin sito sito kawai na aje kayayyaki wanda saɓanin da babu su. Ko ina ɓangaren left and right mun aje kayayyaki na jin daɗi, na fahimta da so gane duk ginin mu muke cin kwanciyar hankali, kuma ba a cutar da mu ba. Gwamnati ta mu biya na kyau, kuma ga muna ginin mu ta ba mu tsari mai kyau, unguwa ta koma lafiya lau yanda ka san muna locals.
Aiki abin alfahari ne ƙwarai da gaske. Mai girma gwamna duk irin su muke nema. Allah ya ji kan Umar daga yadda ya taho da Katsina, shi mai zo ya ansa. So in aka ci gaba da samun irin wa'annan abubuwan, to Katsina za ta zama ɗaya daga cikin jihohin da za a yi alfahari da su a Najeriya. Wannan ba ƙaramin abu ba ne wanda mai girma gwamna yi. Kuma mu a matsayinmu na wa'anda tsayin abokan shi ne, mun san shi, mun san irin wannan abin dama ya zo yi, in Allah da kuma ma da yawa na zuwa. Wannan abin yana da alfahari ƙwarai da gaske, ya bar tarihin da shi ma ba za a manta shi ba in Allah ya yarda.
Tun ina yaro nake jan ana cewa za a yi mamu titi tagwayen hanyoyi, za a yi, duk wanda ya faɗi za a yi, sai mu ga ya zo har ya wuce ba a yi ba. Wanda duk ya ce za a yi sai ya wuce ba a yi ba. So wannan abu sai zame mana kamar mafarki. Na farko ya zama dole mu yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya, mu yaba ma mai girma gwamna Malam Dikko Umar Radda. Saboda Malam Dikko Umar Radda mu al'umma Ƙofar Guga ya yi mana abin da har gaba da abada ba za mu taɓa mantawa ba. Saboda wallahi lokacin da aka zo aka fara wannan aikin sai muka riƙa ganin kamar a mafarki ne. To muna nan a kwana tashi, a kwana tashi, yanzu ga shi har an kammala. Kuma duk sadda aka fara aikin nan ba dare ba rana muna muke zama. Yanzu haka shago na ga can na kayan asharalle na sana ciki. To saboda haka babu abin da za mu yi mai girma gwamna banda fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya saka mashi da alheri. Ubangiji Allah ya sa ya wuce haka. Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka shi, Allah ya tsare shi daga sharrin masharanta.
Ma'aikatar ayyuka, gidaje da sufuri ta jihar Katsina, ƙarƙashin jagorancin kwamishinan ayyuka, gidaje da sufuri, Injiniya Sani Magaji Ingawa PhD, na kira ga jama'a ba ma kamar waɗanda sabunta gina hanyoyin cikin birnin Katsina ya shafa da su ƙara ba gwamnatin jihar Katsina goyon baya ƙarƙashin jagorancin gwamna Malam Dikko Umar da na samun nasara akan ƙudurinsa na shirin sabunta gina hanyoyi na babban birnin jihar Katsina da wasu ƙananan hukumomi. Sannan a ƙara ba ma'aikatar ayyuka da gidaje sufuri da kuma kamfanin da suke wannan aiki domin kammala ayyukansu a cikin lokaci da aka ɗibe masu. Malam Dikko Umar Radda PhD na da ƙudurin bunƙasa rayuwar al'umma da fannin gine-gine hanyoyi domin sauƙaƙa zirga-zirga da rage cunkoson ababen hawa don ƙaurace ma yawan haɗarurruka. Wannan saƙo ne daga kwamishinan ayyuka da gidaje da sufuri na jihar Katsina, Injiniya Sani Magaji Ingawa PhD. Duk a wannan rana sai da mai girma gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar da ya jagoranci ƙaddamar da fara gina sabunta hanya cikin birnin Funtuwa, wanda zai lashe kuɗi har naira miliyan 20,000 domin ita ma Funtuwa ta zama kamar birnin Abuja.
Jama'a, ku sani cewa mu muka nemi al'ummar jihar Katsina su ba mu shugabancin jihar Katsina, da alƙawalin cewa idan Allah ya ba mu shugabancin, za mu yi abubuwan da za su kawo ci gaba ga al'umma wannan jiha. To yau ga mu Allah ya kawo mu a garin Huntuwa, domin ita ma garin Huntuwa yana ɗaya daga cikin manya-manyan garuruwan da muke alfahari da su bayan birnin Katsina. To yau abubuwan da muka fara yi a cikin birnin Katsina, ga su Allah ya kawo mu za mu ƙaddamar da su a cikin birnin Funtuwa. Babban abin da muke son mu cimmawa shine mu mai da Huntuwa ta zama birni kamar yadda kowane birni yake birni a Najeriya. Wa'annan hanyoyi da abubuwan ci gaba su ne ke bunƙasa gari, su ne ke martaba gari, su ke ɗaga gari. Kowa ya sani wannan gari na Funtuwa tushe ne na kasuwanci, tushe ne na noma na wannan yankin. So haɓaka wannan garin haɓaka tattalin arzikin jihar Katsina ne. Abin da muke yi a yau abu ne wanda muke ta mafarkin mu yi, Allah ya ba mu dama gashi kuma muna gabatarwa. A wannan gari na Funtuwa mun san suna da ciwo guda biyu. Babban ciwon wannan yankin shine rashin jami'a. Muka yi ƙoƙari da izinin Allah muka ga cewa wannan jami'a ta lafiya da za a yi, a yi ta a garin Huntuwa. Bayan tabbatar da cewa an yi ta a garin Huntuwa, kuma gwamnatin jihar Katsina ba ta tsaya jiran gwamnatin tarayya ba, ta ba da wurin da wannan jami'ar za ta fara yin aiki, ta ba da makaranta ta horon sana'a da ke hanyar Ɗandume. Wannan makarantar kuma gwamnatin jihar Katsina ba ta tsaya jiran gwamnatin tarayya ba, ta ba da kwangiloli na wajen 2 biliyan na ganin cewa a haɓaka makarantar nan don a ci gaba da karatu har sai lokacin da gwamnatin tarayya ta zo ta kawo ɗaukin da za ta kawo. Sannan kuma su jami'an makarantar da shi vice chancellor ɗin da sauran ma'aikatan makarantai, gwamnatin jihar Katsina ta ba su motoci guda uku domin su fara ƙaddamar da ayyukan da ya kamata su ƙaddamar da su. Yau kuma ga mu mun tsaya, yau za mu ƙaddamar da tagwayen hanyoyi a cikin garin Huntuwa.
Haka zalika kuma gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar da ya sake zarcewa zuwa garin Radda, inda ya ƙaddamar da wani katafaren aiki na gina sabuwar hanya fil da za ta haɗa ƙananan hukumomi guda biyu, wato Charanchi da Kankiya. Hanyar za ta fara daga Kuraye zuwa Ganuwa, ta zarce Tsakatsa, ta wuce Radda har zuwa Kadanya, ta zarce Kunduru, mai tsawon kilomita 54.
Malam Dikko Umaru Radda ya yi jawabi mai ratsa jiki a wurin taron.
Allah ya sani, ga Lawai Kura nan zaune. Tun da aka kawo gwamnatin mai girma Aminu Bello Masari, tsohon gwamnan jihar Katsina, muke ta magana muna bi Allah ya sa a yi wannan hanyar, har Allah ya sa gwamnatin ta ƙare ba a yi ba. To kuma cikin ikon Allah, cikin ikon Allah, lokacin da muka fito kamfen na neman takara wannan mukami da Allah ya amince mana, da muka je garin Tsakatsa, mun yi wa mutanen garin Tsakatsa cewa ko da hanya ɗaya za mu yi a jihar Katsina, insha Allah za mu yi wannan hanya. Kuma da muka je ƙaramar hukumar Sabuwa, a rafin Iwa da muka je a ƙaramar hukumar Sabuwa, nan ma da na bi wannan hanyar, na yi alkawalin cewa in za mu yi wata hanya, wannan hanyar insha Allah sai mun yi ta. To kusan a jihar Katsina da muka yi ta kamfen, wa'annan hanyoyin guda biyu muka yi alkawali ga al'umma. Duk wata hanya da muka yi, to mun yi ta ne saboda buƙatuwa al'umma, amma ba alkawalinta muka yi ba.
Kwamishinan ayyuka, gidaje da sufuri na jihar Katsina da Injiniya da Sani Magaji Ingawa ya yi jawabin maraba, amma da harshen Turanci, inda ya bayyana cewa wannan hanya tana da muhimmanci sosai, domin idan aka kammala ta za ta fito da manoma wanda za su fitar da amfanin gonansu ya zuwa kasuwanni daban-daban da suke buƙata, kuma za ta ƙara bunƙasa tattalin arzikin al'ummar wannan yanki. Sarkin shanun Katsina, hakimin Caranci, wato Alhaji Abashi Abdulkadir, ya yi jawabi godiya a madadin al'ummar da za su amfana da wannan katafaren aiki wanda Malam Dikko Umaru Radda ya sa harsashen ginawa.
Saboda haka wannan hanya alheri ne a jama'ar mu duka, har da makwabtanmu na Dutsin-Ma da sauran ƙananan hukumomi da ke tare da mu. Kuma jama'a za su ji daɗin wannan hanya da za a yi, saboda an sauƙaƙa musu wasu wuraren da za su je. Kuma alheri ya sauka ko zai sauka bisa wannan hanya ga jama'ar mu. Kaga abin godiya ne muke gode ma wannan gwamna da fatan alheri a gare shi bisa ga abin da ya kawo mana na alheri.
To jama'a, a nan za mu ja lizamin shirin, sai in ce mu haɗu a shiri na gaba domin ganin wasu kyawawan ayyuka na mai girma gwamna da ke ƙarƙashin kulawar ma'aikatar ayyuka da gidaje da sufuri ta jihar Katsina, wanda Sani Magaji Ingawa, ko in ce injiniyar da Sani Magaji Ingawa ke kula da ma'aikatar. Sai in ce Allah shi ba mu alkhairi.
Ma'aikatar ayyuka, gidaje da sufuri ta jihar Katsina, ƙarƙashin jagorancin kwamishinan ayyuka, gidaje da sufuri, Injiniya Sani Magaji Ingawa PhD, na kira ga jama'a ba ma kamar waɗanda sabunta gina hanyoyin cikin birnin Katsina ya shafa da su ƙara ba gwamnatin jihar Katsina goyon baya ƙarƙashin jagorancin gwamna Malam Dikko Umar Radda na samun nasara akan ƙudurinsa na shirin sabunta gina hanyoyi na babban birnin jihar Katsina da wasu ƙananan hukumomi. Sannan a ƙara ba ma'aikatar ayyuka da gidaje sufuri da kuma kamfanin da suke wannan aiki domin kammala ayyukansu a cikin lokaci da aka ɗiban masu. Malam Dikko Umar Radda PhD na da ƙudurin bunƙasa rayuwar al'umma da fannin gine-gine hanyoyi domin sauƙaƙa zirga-zirga da rage cunkoson ababen hawa don ƙaurace ma yawan haɗarurruka. Wannan saƙo ne daga kwamishinan ayyuka da gidaje da sufuri na jihar Katsina, Injiniya Sani Magaji Ingawa PhD.
Ga kiɗan basaraken gwamna, sahihin gwamna, fasihin gwamna, gwagwaren Katsina, zababben gwamna, jajirtaccen gwamna, masu abin amfana, duk sadaukin gwamna, gwamna da rabin gwamna, kai wanda ƙasa ta nuna, ga mataimakinmu na gwamna, gaskiya da amana, Joba mun amfana, Tuwa musu tamu ya zauna, Kabiru masu amana, na tsauri dan aljanna, ya ce mu wake gwamna, amma basaraken gwamna,